Sardauna ba
Ko aka shaida jinin mulki Kai gwanin mu ka wuce duka tsara.
da Sardauna ba.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Himma Ba Ta Garago. Shirin Himma Ba Ta Garago shiri ne da ke shiga lungu da sako na ko'ina a faɗin ƙasar nan domin kawo muku ababen san barka da wasu jajirtattun al'umma ke yi. Sunana Aliyu Saini Baduko, jagoran wannan shirin. Kamar yadda aka saba a duk shekara, iyalan gidan marigayi Alhaji Ilyasu Dan Mulki kan gudanar da taron sada zumunci na 'yan uwa da abokan arziki, wanda ake walau babban sallah ko kuma karama. Akan haɗu a tsakanin iyaye, 'ya'ya da kuma jikoki. Kazalika a zaman akan yi raha kuma a yi addu'o'i tare da ba da shawarwari. Kazalika a yayin zaman akan yi raha kuma a yi addu'o'i ga iyayensu waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya. Kazalika kuma akan zauna a tattauna, a ba da shawarwari domin ganin yadda za a taimaka wa juna. To a wannan shekaran dai Umar Ilyasu Dan Mulki shine ya kasance mai masaukin baki, bayan da shi Sardaunan Badiko Injiniya Kabiru Ilyasu Dan Mulki ya tafi ƙasa mai tsarki domin sauke farali. 'Yan uwa da abokan arziki, ƙannai duk sun halatta wannan liyafa. Bisa al'ada dai akan fara ne daga gidan marigayi Ilyasu Dan Mulki, wato family house. Kamar yadda kuke kallo a daidai wannan gaba, wannan shine gidan marigayi Alhaji Ilyasu Dan Mulki akan wannan titin. Wannan titi da kuke gani kuma shine titin da Sardaunan Badiko Injiniya Kabiru Ilyasu Dan Mulki ya yi. To bayan fitowa daga family house sai muka wuce gidan Umar Ilyasu Dan Mulki, inda a nan ne za a yi ƙasaitacciyar liyafa. Kuma kamar yadda kuke gani, ni ma ba a banna a baya ba, domin kuwa na cika baki da naman rago. Hajiya Maimuna Ilyasu Dan Mulki na ɗaya daga cikin manyan 'ya'ya na marigayi Alhaji Ilyasu Dan Mulki, kuma ta bayyana farin cikinsu da Allah ya nuna musu wannan rana da aka haɗu 'yan uwa da abokan arziki.
To, as usual dai, salamu alaikum wa rahmatullah. Ni dai suna na Maimuna Ilyasu Dan Mulki. Kamar kullum kowa dai ya sani dai suna na kenan. Farin ciki ma baya misaltuwa, alhamdulillah. Ko da yaushe muka yi irin wannan haduwar muna jin daɗi, saboda da yawan mu ba a gari muke ba. To irin wannan zuwan ne yake haɗa mu mai zumunci, mu ji daɗi, mu yi raha, mu yi wasa. Alhamdulillah. Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah ya sa suna makwanci mai kyau. Allah ya haɗa mu da su a gidan aljannar Firdaus.
Malam Aminu Ilyasu Dan Mulki da aka fi saninsa da Aminu Ciyama ya bayyana jin daɗinsa kan yadda aka haɗu aka yi wa iyaye addu'a tare da ba da shawarwari.
Sunana Aminu, wanda aka fi sani da Aminu Ciyama. Alhamdulillah, alhamdulillah. Daman wannan taro a gidan nan aka fara asasa taron, aka faɗaɗa shi, aka yi a yi a nan, sannan a tafi gidan Injiniya Sardaunan Badiko a yi. So kaga ba abin da zamu ce ma Allah sai godiya. Yau ko da ba ɗaya namu, saboda injiniya yana can ƙasar Saudiya, har yau zumuncin na nan. To tunda an asasa shi a nan gidan, aka faɗaɗa shi ya zama gida biyu, gashi kuma yau ma mun ƙara haɗuwa gaba ɗayan mu a nan, babu abin da zamu ce ba sai godiya. Kuma da fatan Allah ya ji kan iyayenmu, kuma Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara mana sa lafiya mu, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙare mu da lafiya. Mun gode, mun gode. Gaskiya abu na kyau, zumunci yana daɗa haɗuwa, yana daɗa danƙon zumunci, saboda wanda ka daɗe ba gani za ka haɗu da shi yau, wanda kuma kuka haɗuwa ma yau ma dai za ku haɗu a yi hoto, a ci abinci, a yi raha. To kun ga ba abin da za mu ce sai kuma muna haɗuwa mu ma iyayen mu addu'a, Ubangiji wanda suka rage mana kuma Allah sa mu rabu da su lafiya.
Abubakar Ilyasu Dan Mulki da Faisal Ilyasu Dan Mulki, Honorable Hayatu Ilyasu Dan Mulki, dukkaninsu ‘ya'ya ne ga marigayya Alhaji Ilyasu Dan Mulki. Su ma ga abin da suke cewa.
Sunana Abubakar Ilyas Dan Mulki. Alhamdulillah, muna farin ciki da wannan rana, rana washe garin babban sallah. Muna roƙon Allah ya sake maimaita mana irin wannan rana. Alhamdulillah.
Ina ma iyaye na addu'a, wayanda suka rasu Allah ya gafarta musu, wanda suke da rai kuma Allah ya kara musu lafiya.
Alaikum warahmatullahi. Sunana Faisal Ilyas Dan Mulki, sarkin gidan Sardaunan Baduku. Wannan taro da muke yi duk shekara yana ƙara mana ƙarfin gwiwa da son juna da taimako a cikin junanmu. Shi yasa duk shekara muke Allah Allah ranar ta zo a yi wannan taro. Na haka muna farin ciki, su kuma wanda suke ɗaukar nauyin wannan taro Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kai fata mizani da Allah ya biya mana buƙatun mu na alkhairi.
Sunana Honorable Hayat Ilyas Dan Mulki. Ina farin ciki da wannan taro da aka yi na yau. Taro da ma an saba yin shi, kuma ci gaba aka ci gaba da yi. Abu ya yi kyau, an ci an sha, ana ta fara, kowa na jin daɗi. Allah ya ji kan iyayenmu, babanmu da Hajiya Yaya, wanda suka rage kuma Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana. Allah ya ƙara haɗa kanmu gaba ɗayanmu. Abu ya yi kyau, ci gaba, ba wanda bai san zumunci, zumunci shine komai a rayuwa. Allah ya sa mu gama lafiya.
Yanzu kuma za mu karkata ga 'yan dagwai-dagwai iyalan baba, wasu daga cikin jikokin marigayya Alhaji Ilyasu Dan Mulki da suka hada da maza da mata, sun bayyana yadda wannan haɗuwa take da tasiri a tsakaninsu.
Sunana Fatima Ahmad Dan Mulki. Ina jin farin ciki sosai saboda yau mun haɗu da 'yan uwana da iyayena da mutanen arziki. Ina jin farin ciki sosai.
Sunana Rahma Al'amin. Ina jin daɗi sosai dangane da na haɗu da 'yan uwana, iyayena da kakannina. Ina fatan Allah ya ji ƙan waɗanda suka rasu, Allah ya maimaita mana.
Daga Kabir. Na jin daɗi yau. Na jin daɗi na haɗu da abokaina da mutanen arziki. Sunana Sa'adatu Amira Kabiru. Ina farin ciki yau ana taron gidanmu da koyaushe ana yi. Yasa nake farin ciki saboda ina ganin 'yan uwana da abokanan wasana.
Shin ko me Dr. Nura zai ce dangane da mahimmancin wannan rana?
Sunana Nura Ahmed. To, alhamdulillah, farin ciki ai baya misaltuwa. Muna gode ma Allah da ya kawo mu wannan rana, ko da yaushe ana yi. So ba abin da za mu ce sai dai mu ƙara cewa Allah ya ma ƙara ma arziki albarka. Allah ya sa kuma abin da ake yi Allah ya kai ladan gare shi. Sannan kuma waɗanda suka riga mu gidan gaisuwa kuma Allah ya gafarta musu. Iyayenmu baki ɗaya. Ina musu fatan alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah kuma ya ida nufi.
Sunana Honorable Mahmud Ilyasu Dan Mulki. Alhamdulillah, yau ina cikin farin ciki, annashuwa ta tabbata, mun wanzar da sunnar da mahaifinmu yake yi. Gashi Allah ya kawo mu gidan ofisa, muna murnar sallah baki ɗaya. Ina amfani da wannan damar ta 'yan uwa murna da zagayowa babbar sallah. Ina ma 'yan Baduko murnar sallah, ina ma ilahirin 'yan Kaduna da Najeriya baki ɗaya murnar babbar sallah.
Wasu daga cikin jikoki su ma sun bayyana farin cikin su ne kamar haka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Kabir Muhammad Kabir. Ina farin cikin cewa mun haɗu da su wannan shekaran, mun haɗu da su lafiya, kuma ina fata Allah ya kai su gida lafiya. Ina wa kowa fata alheri.
Sunana Atiku Awal Hayatuddin. Gaskiya na fi farin ciki sosai da kowace shekara muna haɗuwa, kuma abin ya zama kamar irin ana passing ɗin shi through generation. Kaga su sun yi nasu, kuma ya zama akan mu ne, dole ne sai mun dinga haɗa juna, muna gaggaisawa, ana jin daɗi a wannan rana.
Sunana Hayatuddin Anas. Na farin cikin yau, yau kowa na tare ana jin daɗi, kowa na jin daɗi, ana addu'a ana.
A ƙarshe mai gayya mai aiki Umar Ilyasu Dan Mulki ya bayyana farin cikin sa ne da wannan rana tare da fatan alkhairi ga kowa da kowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Umar Ilyasu Dan Mulki. To alhamdulillah, mun gode wa Allah, ko ba haka ba ne? Wannan abu ne wanda dama an saba ana yin shi. Duk bayan sallah, ai da karama ko babba, muna taruwa domin mu sada zumunci tsakaninmu. To ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode wa Allah, kuma ina godiya ga 'yan uwana da suka bani haɗin kai. To fata alkhairi shine Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah kuma ya ƙara mana lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali. Allah kuma ya ƙara mana zumunta. Amin sun.
Kazalika ya yi addu'an Allah Maɗaukakin Sarki da ya ci gaba da haɗa kawunansu ya kuma mai da kowa gidansa lafiya, ya karɓi ibadunmu da muka yi a wannan wata.
Eh to, saƙon da zan yi shine dai na saba faɗa.
Wannan abu ne wanda kamar yadda na saba faɗa cewa mahaifinmu Alhaji Ilyasu Dan Mulki, mun tashi mun tadda cewa yana irin wannan zumunci tsakanin shi da 'yan uwansa. Kuma ɗaya daga cikin wasiyar da ya bamu shine mu so junanmu, mu riƙe zumunci. To ina bamu shawara da cewa don Allah mu yi ƙoƙari mu riƙe wannan shawara da ya bamu na ƙoƙari muna zumunta tsakaninmu. Masha Allah.
Ta mai taimako. Injiniya Kabir Bango mai al'umma da dama maza kuma shi ake faɗa bango. Uba gawar mai
Mu ma a nan sai mu ce Allah maɗaukakin sarki da ya tabbatar da alkhairi. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Himma Ba Ta Garago na wannan makon. A madadin abokan aikina da suka tallafa shirin ya zo gare ku, Alƙasim Muhammad, Umar Muhammad, Zainab Muhammad Sani, ni Aliyu Sani Badiko da na jagoranta shirin nake cewa mu haɗu da ku a wani shiri na gaba.
Faɗa da al'umma Sardaunan mutan Baduko. Mun shaida ran biya ba ku. Mun gaishe da ku masu dala, kyauta yakan yi wa kowa. Injiniya Kabir Sardauna zaki.